Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan makaɗa, 'yan dambe, masu gidajen dambe da ma kansu 'yan damben. Har wani lokacin ma mukan tsallaka mu zaƙulo masu kallon dambe. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, kuma wannan rana ta Juma'a muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Ga mu mun sake lalubo Idris Ɓamɓarewa a wannan zaure namu domin mu ɗora daga inda muka tsaya a tattauna da muke da shi sati-sati. Idris Ɓamɓarewa, kafin mu ɗan shakata da wasu 'yan waƙoƙi, ina so ka ɗan gaida 'yan kallo kafin mu gaya musu abin da za mu tattauna akai.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Idris Bambare, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Sarkin yaƙin kuma mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A.S. Sule, gwamnan talakawa, bulldozer, sarkin aiki. A sarkin yaƙin kuma Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulani na Afirka gaba ɗaya. Ina mika wa masoya kallon damben gargajiya na Najeriya da na ƙasashen waje da na duniya ma gaba ɗaya, ina musu fatan alheri da fatan sun tashi lafiya yau Juma'a. Allah ya bamu ni'iman da ke cikin wannan Juma'a. Allah ya bamu kuma falalan da ke ciki, sharrin da ke ciki Allah ya raba mu da shi, alherin da ke ciki Allah ya haɗa kowa da shi a faɗin ƙasa gaba ɗaya.
To Ɓamɓarewa, kafin mu ɗan shakata da waƙar mawaƙi wani ɗan dambe a cikin wannan shiri namu, na san masu kallo ne muku wani alƙawari. Kamar yadda kuka sani dai, wannan ladi shine ajo na 'ya'yan Gurmaɗa, wanda za aka sa wa shagon jirgi Bahago ajo a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Na san kun ta roƙo wasu daga cikin 'yan kallo kuna cewa a gayyato muku Bahagon Alkamsila babba a wannan gidan dambe domin ku kalli irin wasan da zai fafata a wannan gidan dambe. To zan iya ce muku ƙarshen tika tiki tik a wannan sati. Kafin dai ma ku ji daga bakin shi Idris Ɓamɓarewa, bara mu ɗan shakata da waƙar Sarki Garkwancin da a wannan zaure namu.
Allah kama mabayanka. Ina maza suke garkuwa cindo. Taho zaki mai bindiga yaƙi. Taho na isa kai garan garaba. Taho na isa kai kanen gariba.
To masu kallo, barkanmu da dawowa da saurarar waƙar Sarki Garkwancin da sarki mai tuta uku. Dole a cewa mijin iya baba. Idris Ɓamɓarewa, na san na gaya maka a wancan sati cewa 'yan kallo suna so ka gayyato musu Bahagon Alkamsila babba. Kaya ajo wannan zamu iya cewa kamar kakar ajo ce kake yi a wannan gidan damben naka. Kayi wa Bajamushe ajo wancan sati da ya wuce, wannan sati ka yi wa Bakude ajo, wannan kuma mai zuwa ka sa wa Gurma da ajo. Damun an ce a yi wa nan ne a yi wa nan, haka ne? Burin 'yan kallo ya cika a wannan sati na abin da suke ta roƙonka?
To alhamdulillahi, kowa ya riga ya sani tsarin da muka ɗauko a sabon dambe, a sabon shekara sabon lale. Kowane lokaci tun da aka dawo daga wannan damben azumi, kullum muna ƙara haɗa ma 'yan kallo damben da suke so.
Haka ne.
Alhamdulillah, an yi wasanni masu kyau wanda aka kayatar da 'yan kallo wannan sati, kuma wannan satin ma zai fi, inda muka gayyato shi Bagon Ali Kansila babba, inda zai damba da wato Alin Bata Isanka, damben naira ɗaya har naira 200,000. Sannan akwai dambe 'yar mage da shi shagon ɗan Garba, ɗan mage baki daɗin goyo da shi da shagon ɗan Garba.
Sabon ɗan Garba na Malumfashi ko?
Eh, shi ma kuma damben naira ɗaya har naira 100,000. Akwai kuma damben Bahagon Autan Mamman, shi ma wanda muka haɗa mai damben nan da shi da Dogon Cisco. Akwai kuma dambe tsakanin Alin Alin ɗan Sama'ila shi da Bahagon Ramadan. Mun shirya wasanni masu kyau wanda za mu burge 'yan kallo a cikin wannan gida. Sannan akwai dambe da muka haɗa tsakanin Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda, wanda ya mana alkawari in Allah ya so yadda zai zo wannan ajo din. Sannan kuma dama akwai dambe, akwai alkawari da muka yi na zuwa wannan sati. Dama ajo shi ya rage a jihar Kano, kuma an yi ajo, alhamdulillah zai zo wannan sati. Za a haɗa damben su da shi da Autan na Aisha. A damben Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da Autan na Aisha an daɗe ana damben, to amma wannan satin muna so a yi damben. To amma kuma shi Shagon ɗan Asibi ya ce a haɗa damben da nashi da shi.
Da shi damun yana ta jiran Alhassan ɗin.
To dama muna jira shi Shagon ɗan Asibi yanzu ya ce ba wanda ke jira kamar Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda. To muna ganin in masha Allah wannan damben su za mu haɗa wannan sati. Muna son duk sati 'yan kallo su ci gaba da ba mu gudumawa da addu'o'i da sauransu, wanda za mu ci gaba da burge su a wannan harka ta dambe. Kuma alhamdulillahi ana musu wasannin da suke so, kuma duk wanda ya zo kallon dambe a Maraba ya san alal hakika ana mai damben da yake so, kowa zai fita da dariya. Duk da yanayin dambe ana iya buge gefen da kake so, to amma dai ka san an yi dambe. Muna kira ga masoya kallon damben gargajiya, Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba jihar Nasarawa zaman lafiya, Allah kuma ya ba wato Karu Local Government zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ɓanɓarewa.
Mun shirya musu wasanni gaskiya wannan sati wanda ba taɓa yin irin shi ba cikin wannan gida.
Ka san shi Shagon na Asu Ɓanɓarewa ya daɗe tun da ya zo Maraba yana ta cewa shi Alhassan yake jira, Alhassan yake jira. Dan yana kallon kaman Alhassan ya yi wa Mai Takwasara kisa uku. To wani abin ya kamar yadda muka magana ni da shi, ya ce mu abin yana ci masa rai. Kuma shi babu wanda yake so ya ga yanzu ya yi karo da shi kamar Alhassan. Kamar yadda ni muka magana da shi baki da baki. Kuma damban shi Autan na Aisha da shi da Bahago Ramadan ne ko haɗa damban?
Shi ba Autan na Aisha dama ya ce shi da Alhassan ma yake shiri, saboda ai yanzu babu wanda ya rage musu suna jin haushin shi kamar shi Alhassan ne.
To
Shi ne shi Shagon ɗan Asibi ya ce ya karɓi damben. To shi ma Autan na Aisha za mu juya damben, sai mu dubi waye ya kamata mu haɗa shi a damben. Tunda ai ga 'yan dambe da yawa.
Haka ne.
Yawa.
Abin da za a burge 'yan kallo shi za a yi.
Masha Allah.
Ɓanɓarewa, bara in yi amfani da wannan dama ɗin. Wannan ajo dai kamar yadda na gaya maka ajo ne na Gurmaɗa. Kuma Gurmaɗa dai kowa ya san mayaƙa ne a dambe. Bara in amfani da wannan dama kafin mu ci gaba da batun wannan ajo na wannan yaro Shagon Jirgi Bahago. Na san sati mai zuwa akwai gagarumin biki a wannan gidan damben naka na Sarki Ɗan Isa. Kuma na san taron Sarki Ɗan Isa taro ne wanda yake haɗa 'yan dambe marasa adadi ma. Tunda shi mutum ne wanda ya taɓa can ya taɓa, ba shi kudu ba shi arewa ba shi Gurmaɗa ba kudu ne, amma bai nuna ɓangaranci ba. Kan wasu su ji su ɗauka ko ina yaban su, a'a, abin da ni na gani ne, reality nake faɗa. Akwai gagarumin taro wanda za a yi wannan satin mai zuwa, banda wannan kenan, sati mai zuwa na sama wanda za a yi a wannan gidan damben naka, wanda yake akwai 'yan dambe shahararru ba a misalta 'yan damben da su zo. Akwai Mamman Bashir Ɗanliti, sarkin sarakuna na masu harkar dambe a Najeriya, shi ma na san yana cikin wanda za su halarci wannan gidan damben. Akwai manya-manyan baƙi. Idris Ɓanɓarewa, kafin mu ɗora ga wannan ajin yaro, me ka shirya a wannan taro?
To, yanzu dai ai Allah sa dai ai wannan ajo lafiya, wannan taro, wannan ajo lafiya, a tashi lafiya. Idan satin ya zo za mu san me muka shirya, kuma za mu zo mu gaya wa duniya ga abin da muka shirya. Abin da muke fata shine duk wannan abubuwa da muke ba mu muke yi ba, Allah yake yi. Muna fatan a taya mu da addu'o'i, Allah sa a yi wayannan abubuwa lafiya, a tashi lafiya. Sannan muna kiran 'yan dambe kudu da arewa da Gurmaɗa, duk wani ɗan dambe da yake Najeriya, in dai dambe ce dambe hankalinta ya juya zuwa jihar Nasarawa, Marabanyan ya Kara Local Government. In dai kuɗi kake so, to ka zo ka yi dambe kuma za ka samu kuɗi. Sannan mu kuma za mu baka kuɗi in dai kai ɗan dambe ne wanda za ka mana yau da gobe. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya na duniya ma gaba ɗaya su taya mu da addu'a, saboda ba mu muke yi ba, ba dabarar mu ba ne, ba ilimin mu ba ne ba, wannan abu ne daga Allah. A ci gaba da taya mu da addu'a, kuma muna ma masoyan mu fatan alheri, muna musu godiya, muna musu godiya mara misaltuwa. Amma a yi tururuwa fa zuwa wannan ajo na gefen Gurmaɗa a wannan sati. Kuma alhamdulillah Gurmaɗa sun amsa, tunda a yanzu ga su Bahagon Alkawoji, ga su Shagon Ɗan Asibi, gaskiyan magana su Garkuwan Kurma, kowa ya ba da haɗin kai zai zo ajon wannan yaro, duk da matashi ne, ya yaro yana musu ladabi da biyayya.
Kuma ana korafin cewa lalle su ba su zuwa ajin junansu. To a wannan lokacin fa Gurmaɗa sun haɗa kai, gaskiya sun nuna ƙoƙari. A Manu Garkuwar da shi ma ya kira ni yanzu, ya ce masha Allah shi ma yana hanya saboda wannan yaron shi ne.
Dan Manu ai gaskiya ba daga nan ba, in ka duba Manu Shagon Garkon Cindo ai yaro ne mai zumunci, saboda in ka ga ajan autan na Aisha ma yana jihar Lagos, ya taso daga jihar Lagos ya zo ajan autan na Aisha.
Yana da zumunci. Eh, yana da zumunci gaskiya. Yana da zumunci.
Kamar yadda ma autan na Aisha da kansa jiya yana ga masa tattauna da muka yi da shi. To mu babban burin mu dai Idris Ɓanɓarewa ba wai Gurmaɗa kawai ba, wannan abun muna yi da duka din yan damban nan. Kuma ku kanku da kuke ta wannan hankoro ku sa kuɗi a yi damban gasa, a yi wannan, a yi wannan, duka kuna yi ne saboda ci gaban abun, kuma kuna yi ne domin ci gaban waɗannan yaran, domin kada ka tashi ka yi dambe ka tsaya kana ka ɗau watanni kana dambe ka tashi a banza, iyayenka ba su je kai musu wani abin da za su zo su ce madalla ba.
Duka ci gaban abin ake nema.
To dan duk haka ake musu wannan abun. To da haka ku Gurmaɗa muna wannan kiran ne domin
Kuma duk wanda ya duba ajo da ya gabata, wannan yaro da yake gefen kudu ai an mai ƙara.
An masa kara, kudawa sun zo.
Gaskiyar magana kudawa sun zo, kuma yaro ne wanda yake da ladabi da biyayya, yaro ne mai da'a.
Abba Shagon Bahagon Sisko ba?
Abba Shagon Bago Sisko. Kuma abin da yake faruwa shine bin da gaba bin Allah. Kaga tun zaman mu da su Bago Sisko dai an yi zaman lafiya, ana mutunci da sauransu.
Gaskiya ne.
A gaskiyar magana wannan ajo ya burge ni sosai, wanda na ga mata da maza sun taso daga gurare da yawa, daga diye, daga tafa, daga ko'ina an taho an yi karawa yaron.
A yaron an masa kara gaskiya.
Kuma yaron ya burge ni, kuma ya tafi gida ya kira ni yana godiya, ya haɗa ni da iyayen shi yana godiya, suna sa albarka. To haka muke so. Muna fatan alheri, muna mai fatan alheri, kuma Allah ya sa abin da ya samu ya amfane shi.
Ka san yaron ɗan jihar Katsina ne.
Eh, a to ai muka sana gida ne wurin mu.
Haka ne.
Muna mai fatan alheri.
To Idris Ɓanɓarewa, wannan ajo na ɓangaren Gurmaɗa Shagon Jirgi. Ni dai Gurmaɗa ba zan fasa yi muku magana ba fa. Ko ja an ce sauke kayanka ko ba zai zama kwance mu raba ba. Wannan yaro ɗanku ne, Shagon Jirgi Bahago ɗanku ne, jikanku ne, ƙaninku ne, ko ba haka ba ne? Ku zo ku nuna masa kara. Akwai wanda yake wakiltar Gurmaɗa a nan garin, shine Murtala ɗan sarkin Gwandu, wanda ku za mu iya kamar shine shugaban Gurmaɗa a wannan jiha ta Nasarawa. Yana bakin ƙoƙarinsa sosai sosai, amma muna kira ga Murtala ɗan sarkin Gwandu da su Alhaji, a shi wannan mai gaba ɗaya Alhaji ya kashe an kariya.
Da su Alhaji Haya. A'a, akwai wani ya Haya ɗin kuma ai. Wannan
Okay, Yahaya shi na san Yahaya Gurmaɗa.
Akwai su suna nan da yawa, suna ƙoƙari.
su wane ne Police.
Suna ƙoƙari, alhamdulillah.
Suna ƙoƙari sosai gaskiya.
Ka san shi sha'anin rayuwa.
Mutane kullum kira muke a yi wannan abin a taimaka, taimaka, kuna taimaka, mun san kuna taimaka, amma ku ƙara saboda waɗannan yaran dai da su kuke alfahari, su ma da kuma da ku suke alfahari. Dan dambe maka dambe ya buge maka wani abokin dambansa, kai da kake ɓangaren sa ka ji daɗi. To kowane jin daɗin nishaɗi ne. Muna kira ga ku Gurmaɗa da Allah, ba faɗa ba, ba zagi ba, da Allah ku yi wa ƴaƴan ku kara domin fidda su daga kunya a wannan harka ta dambe.
Masha Allah za a yi.
Kuma wannan wasa da ka haɗa Idris Ɓanɓarewa wasa ne wanda na san wanda zai ɗauki hankalin ɗan kallo, musamman Alhassan dai a ɗan kwana biyu bai zo jihar Nasarawa ba, kuma na san mutane suna son ganin Alhassan.
A haba, wasa ne wanda zai masha Allah.
Kaman dan Masar Shagon Asabe dan ba ne wanda ba taɓa yi ba. Alhassan ɗin ma da na haɗu da shi a Kano da muka magana da shi ce a to ai shi yana jira shi ma. Shagon Asabe yana jiran zai damba da shi, shi ma a hanya yake.
Dama.
To kuma yar mage mun ya zo wannan sati, kuma muna burin na san dan Masar
To ai ina so in tabbatar maka da wani iko Allah, a kaf yan dambe a yanzu babu a gefen kudu babu mai amanan shi yar mage. A yar mage idan muka yi alkawari da shi bai taba saba mana ba. Kuma alhamdulillahi shi Aminu Dan Auta a ran da muka yi magana da shi yar mage yana da damban da zai a jihar Katsina. Amma shi Dan Auta saboda zama da muke zaman lafiya da sauransu, shi ya bashi kuɗin mota ma ya kama hanya ya zo nan wurin.
Kaga abin da kullum muke kira kenan.
Saboda haka mu ba mu da haufi, ba mu da haufi da zuwan yar mage. Duk lokacin da ya ce zai zo to alhamdulillah za mu gan shi.
Kaga wannan abin ɓanɓare ya zama abin sha'awa yanzu, ta inda zaka ga kaga an samu gyara, ta inda za ga yanzu kowane ƙungiya an kace turo min dan wasan, kullum abin da muke faɗa kenan, idan dan wasa yana gidan wane, wane turo min dan wasan ka, babu bakin ciki babu hasada, tura masa. Shi ma in yana da wani dan wasa turo min in zai min wasa a waje ka. Zaka ga kullum abin. To kuma na ga gyaran ya fara samuwa irin ɓanɓarewa. Ko yanzu kana son dan wasa a Kano zaka kira dan Lita, dan Lita kuma zai turo maka. In ka san dan wasa a Kano zaka kira dan Aminu, Aminu zai turo maka. In ka san dan wasa a Sokoto zaka kira dan Tambulo zai turo maka. Abin an fara samun gyara. Ɓanɓarewa, me zaka kulle mun da shi mu rufe wannan shiri da shi?
Abin da zan kulle da shi shine jama'a su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe a nan Marabanyan ya Karu Local Government, Nasarawa State.
Wasanni ne wanda aka yi na wannan satin fa kaɗan aka muku. Wannan satin shi za a muku wanda ya fi wancan. Saboda haka muna kira ga masoya kallon dambe gargajiya su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe da wuri, saboda kowa ya samu wuri ya zanna. Akwai wasanni kala-kala, kuma masha Allahu muna muku fatan alheri, kuma muna fatan kowa ya zo lafiya ya koma lafiya. Muna gayyatar manya-manyan sapota kamar su Alhaji Zirmi, kamar su Wasai Soja, su Murtala Sarkin Gwandu, su Alhaji Haka Shankari, su Alhaji Tanko Darakta, su Aminu Mai Anguwa, da shi kuma Sarki Dan Isa Foundation. Duk wani supporter muna tare da shi, da walau kudu walau arewa walau gurmaɗa, su Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzo, Alhaji Haruna Ɗan Ƙasa Mai Gwari, su Alhaji Ya'u Mai Wake. Wa'annan yaran dukkan yaran ku ne, mu ma kuma duk muna tare da kowa da kowa. Muna muku fatan alheri, kuma Allah ya kawo kowa gidan nan lafiya, kuma Allah sa a yi wannan taro na gurmaɗa lafiya a tashi lafiya.
To Idris Ɓanɓarewa, wannan shiri namu na san shiri ne wanda na san masu kallo suna buƙatar damar duk sati a ce musu ga wasan da za a yi, za a fafata, musamman wanda suke halarta gidan nan mankatin daga nan jihar Nasarawa, cikin birnin tarayya Abuja, Mina, Kaduna da sauran wasu wurare da 'yan kallo suke zuwa. To masu kallo, kada ku bari dai a baku labari a wannan sati kuma a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa a nan jihar Nasarawa. Domin kallon wasan nan ko firarraki irin wannan, za ku bibiya tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da kuma wato TikTok a wannan shafuka namu na sada zumunta. Masu bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, haka mai bin mu a shafukanmu na Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka mai bin mu, masu bin mu a shafinmu na X, Twitter da Instagram da TikTok, haka kuma za ku bibiyo a shafukanmu na Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙatattun firarraki da wasa na dambe. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.